Saura kwanaki kaɗan mu riski wannan wata mai albarka inda sauran shan ruwanmu. Allah ya riskar da mu Ramadana. Kowane musulmi ya shirya, ya yi tanadi ma kansa na yadda zai riski alkhairai da Allah ya tara a cikin watan Ramadan. Babu wata dama a duk tsawon shekara da Allah ke ba wa bawa musulmi kamar riskar da shi watan Ramadan. Ba wata dama da kake da ita a rayuwa na shiga aljanna. Ba wata dama da kake da ita a rayuwa na tsira daga azabar wuta kamar damar riskan watan Ramadan. Idan Allah ya ja kwanakinka ka riski watan Ramadan, to kowace irin dama Allah ya baka na samun rahamar Allah, na samun aljanna. Idan Allah ya riskar da rayuwarka watan Ramadan, to kowace dama Allah ya baka na kuɓuta daga azabar Allah. Idan Allah ya riskar da rayuwarki zuwa watan Ramadan, Allah ya baki kowace irin dama na shiga aljanna, kuma ya baki dama na tsira daga azabar wuta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ragima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Annabi ya ce yayi asara, ya taɓe wadda aka ambace ni a inda yake amma bai mun salati ba. Annabi ya ce yayi asara. Wa ragima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan thumma salaka qabla an yukfara lahu. Annabi ya ce yayi asara, ya taɓe wadda Ramadan ya riske shi har Ramadan ya fita amma ba a gafarta bishi laifuffukansa ba, ma'ana bai dace da rahamar Allah ba. Annabi ya ce to wannan asararre ne. Idan har Ramadan ya zo, idan har Ramadan ya riske ka, sannan baka samu damar shiga aljanna ba, kuma baka samu damar tsira daga azabar Allah ba, to yaushe za ka samu wannan damar? Watan Ramadan wata ne da Allah ke bononza wajen shiga aljanna. A watan Ramadan ga mai neman lada, misalin watan Ramadan ga wadda ke neman lada, to a Ramadan tamkar ɗibi da kanka ne. Shi yasa wani daga cikin magabata yake cewa magabatanmu na ƙwarai kanu ya da'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum Ramadan. Suna dukufa da roƙon Allah wata 6 cur Allah ya riskar da su watan Ramadan. Tun ana Ramadan saura wata 6 suke dukufa da roƙon Allah, Allah ya ja kwanakinsu ya riskar da su watan Ramadan. Thumma yad'unahu sittata ashhurin an yataqabbala minhum. Sannan sukan yi wata 6 kuma suna roƙon Allah ya karɓa musu azumin da suka yi a watan Ramadan. Idan mutum ya dace a watan Ramadan, ya kasa kayan siyasiya. Shi yasa na daga cikin abin da ke kan kowane musulmi, Ci gaba da roƙon Allah ya riskar da shi watan Ramadan. Shiri da tanadi na yadda mutum zai aiwatar da ibadodinsa a watan Ramadan. Naci da roƙon Allah wajen Allah ya karɓi abun da za ka yi a watan Ramadan. Sannan wata ne da ba abin da za ka yi face farin ciki wajen ganin ka samu kanka a wannan wata mai albarka. Watan Ramadan yana daga cikin abin da ke ɗauke da shi, yake ƙunshe da shi, shine shi watan gaba ɗayansa wata ne mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Atakum Ramadan." Annabi ya ce, "Ga watan Ramadan ya zo muku. Wa huwa shaharun mubarak." Annabi ya ce, Ramadan wata ne mai albarka. Shi ɗan adam ba abin da ya fi buƙata a rayuwarsa kamar albarka. Jama'a, mun fahimta? Ko mahaifiyarka ne za ta maka addu'a, sai ta ce Allah ya maka albarka. Idan kasuwa ne, sai a ce Allah ya sa albarka. Idan gona ne, sai a ce Allah ya sa albarka. Idan aikin ofis ne, sai a ce Allah ya sa albarka. Idan 'ya'yanka ne, sai a ce Allah ya musu albarka. Duk abin da ɗan adam yake buƙata a rayuwa, ba abin da ya ɗara ya dace da albarka. To shi watan Ramadan, duk kai kawun da za ka yi a cikinsa, a cikin albarka za ka yi. Akwai farin ciki wajen riskansa ko babu? Duk abin da za ka yi a watan Ramadan, watan gaba ɗayansa, daga lokacin da aka ce an ga wata har zuwa lokacin da za a ce an ga watan Shawwal, ba ya fita ba, rayuwar da za ka yi duka a tsakanin wannan, za ka yi su ne a cikin albarka. Ai kakan nemi addu'a, ka fara sana'a kaza, abin da kake so a haɗu a maka addu'a Allah ya sa albarka. To yanzu ga watan albarkan gaba ɗayansa. Kamar harami ne. Allah ya ce, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan."
وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Allah ya ce, "Inna awwala baitin wudi'a linnas," farkon ɗaki da Allah ya ajiye wa mutane a bayan ƙasa don su kaɗaita shi da bauta a gun, lallazi bi Bakkata, Allah ce shine wanda yake Makkan nan, ba ɗakin Ka'aba ba, mubarakan, Allah ce ɗaki ne mai albarka. To shi harami, ko zuwa kai ka zauna ka jingina a jikin wata fila, insha Allah za ka yi albarka, domin waje ne mai albarka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan. To shi Ramadan gaba ɗayan watan wata ne mai albarka. Amin. Yanzu ana ta maganan zuwan watan Ramadan, wani baya so. Haka ne ko ba haka ba? Ana ta maganan zuwan Ramadan, wata ba ta so. Me yasa? Saboda za ta yi azumi. To a dai yanzu rayuwar da muke ciki a yau, a yau, a yau, in ka ji tsoron azumi ma, ai ka yaudari kanka. Haka ne? Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Rayuwar da yau ake ciki a cikin ƙasan nan, rayuwar da ake ciki a cikin ƙasan nan na fafutukan abin da za a sa a baki, kuma a hakan baka son azumi, ai ka yaudaru. Jama'a, mun fahimta? Wata ne mai albarka. Za mu yi rayuwa ne a cikin albarka. Wata ne da ake jaddada kyautata alaƙa tsakanin bawa da Allah. Wataƙila a baya ka yi alƙawurra, ka bar kaza, ka tuba daga kaza, kuma ka warware.
Ka ce ka bari kuma ka koma. Wataƙil dama baka gyara ba. Wannan ba ƙaramar dama ba ce da in Allah ya maimaita maka kuma baka san yaushe za ka sake samun wannan damar ba. Na yi maganan a darasinmu na ranar Litinin a S19. Adadin waɗanda muka yi tafsirin Alƙur'ani bara da su, wadda yanzu suke kwance a kabari, suna da yawa. Haka ne ko ba? Wadda muka yi karatu da su bara, to baɗi kuma ba a san dawa-dawa za a yi ba. Tare da cewa yanzu ma ba a san wa zai riski Ramadanan, waye ba zai riska. To amma kyakkyawan ƙudurinka, kyakkyawan nufinka, kyakkyawar niyyarka, ko baka kai Ramadana ba, Allah zai riskar da kai da alkhairinta saboda niyyar da kake da shi. To dama ce na ka kyautata, ka gyara, ka kyautata alaƙarka da Allah, ka kyautata alaƙarka da Allah. Wataƙil in Allah ya kai ka wannan Ramadanan da ranka, to ta yiwu fa kuma Ramadananka na ƙarshe kenan. Kaga duk damammakin da kake da su a yanzu, ka yi amfani da su. Duk damammakin da kake da su a yanzu, ka yi amfani da su. Kar ka bari, baka san yaushe za ta sake maimaituwa maka ba. Saboda haka watan Ramadan wata ne mai albarka. Kamar yadda muka ambata, komai kana son albarkarsa. Ita rayuwarka wannan, rayuwarka wannan, rayuwarka wannan, idan ka dace da albarkar rayuwa, to ka tsira duniya da lahira. Idan dukiya kake da ita, dukiyar abin da ake buƙata ta zama dukiya mai albarka, to da kai da komanka in ka shiga Ramadan, ka shiga wata mai albarka. Allah ya saukar da Alkur'ani a cikin watan Ramadan. Yace, "Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka."
حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا كنا منذرين.
Allah ya ce mun saukar da wannan Alkur'ani a cikin wani dare mai albarka, shine daren Lailatul Qadari. Za mu ji duk abin da ke alaka da watan Ramadan, abin mai albarka ne. Shi Qur'anin ba an saukar da shi a watan Ramadan ba? Shi ma Allah ce, "Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun." Littafi ne da muka saukar maka da shi mai albarka. To sai aka saukar da shi kuma a wata mai albarka. Jama'a, muna fahimta? Yana daga cikin abin da watan Ramadan yake ɗauke da shi na alkhairi, shine watan Ramadan yana kamawa dukkan shaidanu kangararrunsu wadda suke kai kawo wajen lalata bayin Allah, halakar da bayin Allah, duka Ubangiji kan sa a ɗaure su. Kaga in baka bi Allah ba, lokacin da kangararrun shaidanu suke ɗaure, sai an sake su ne da ka bi Allah? Wannan duka na daga cikin alfarmar da watan Ramadan yake da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan." Annabi ya ce daren farko na watan Ramadan yana shigowa, daren farko na watan Ramadan ana cewa an ga wata, ina Ramadan ya shigo. To a wannan daren da aka ce an ga watan, wadda kaga sai da asuba tukunna a ɗauki azumi, to tun fitan, tun ganin watan, shigan watan Ramadan ɗin a daren farko, Ubangiji zai yi umarni a kama dukkan kangararru na shaidanu a ɗaure su.
Idza kana awwalu lailatin min shahri Ramadan suffidatu shayatin wa maradatul jin. Dukkan gararrun aljanu Allah zai ce a kama su a daure su, saboda kowane bawa ya samu dama na neman kusanci a wajen Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Ramadan ya shiga har ya fita mutum bai dace ba, Annabi ya ce to dama asararre ne kawai. Jama'a mun fahimta? Saboda haka tarnaki da yawa wadda bayi sukan fada ciki saboda kaidi na shedan, to sukan samu kariya a watan Ramadan daga wannan kaidi, domin su samu dama na bauta ma Allah da da'a da kuma neman yardan Allah. Wa gullikat abwabun nar falam yuftah minha babun. Annabi ya ce kuma za a kama ƙofofin wuta duka a kule, ba za a buɗe wata ƙofa ba daga cikin ƙofofin wuta. Annabi ya ce kuma sai watan Ramadan ya fita. Jama'a mun fahimta? A daren farko da aka ce an ga wata, an ga wata, an ga wata, a wannan dare na farkon watan Ramadan, Ubangiji zai yi umarni dukkan ƙofofin aljanna a kama su a kule su, ba za a buɗe wuta ba sai kuma Ramadan ta fita. Ba wani wata da ake kule ƙofofin wuta in ba Ramadana ba. Me ma'anan kule ƙofofin wuta? A nuna maka a Ramadan fa ba a harkar azaba. Kamar gidan mai ne, ka je sayan mai, ko akwai mai ɗin da ka je sai ka samu ƙofan a kule, ina gaya maka ake bara a sayar ba. Ko da akwai mai ɗin ba na sayarwa ba ne a lokacin. Ramadan na shiga, Ubangiji ke sa a kama ƙofofin wuta duka a kule. Amma dai ai ka hango me ake so a maka. Tunda harka ce ta rahama, lokaci ne na rahama, lokaci ne na gafara, lokaci ne na saukar da alkhairai da albarka akan bayin Allah. Ubangiji sai ya yi umarni a kama ƙofofin wuta duka a kule saboda rahama irin tashi. Falam yuftah minha babun, ba ƙofa ɗaya na wuta da za a buɗe har kuma sai watan Ramadan ya fita. Wa futihat abwabul janna, Allah zai sa kuma a kama ƙofofin aljanna duka a buɗe. Falam yuglaq minha babun, ba ƙofa ɗaya da za a kule ta aljanna kuma har sai Ramadan ya fita. Nan ma ai ka gane me ake nufi. Saboda dama watan wata ne ta hidiman aljanna. Amin. To shi yasa ka tsaya ka yi aiki, ka dage, ka yi da'a, ka yi abin da ya dace tun ƙofar aljannan ba a saka road block ba tukunna. Annabi ya ce Allah zai sa a buɗe a Ramadan, in an buɗe to ba za a rufe ba kuma har sai Ramadan ya fita. Amin. Wa yunadi munadin, Annabi ya ce wani mai shela, wani mai kira zai yi kira a daren farko na watan Ramadan. Ana cewa an ga wata, Ubangiji zai ce ma wannan mala'ika ka sanar da bayi baki ɗayansu, ya baki alkhairi akbil, ya mai fafutuka na neman alkhairi ka juyo, yanzu ba sai ka je ko ina ba, watan Ramadan ya shigo. In dai fatanka alkhairi, fatanka da'a ma Allah, ƙoƙarinka ka samu lada ka samu aljanna, mala'ikan zai ce kwantar da hankalinka, lokaci yayi. Wa ya bagiya sharri aksir, zai ce ya mai faɗi tashi wajen aikata aikin sharri, kai kuma ka taƙaita ma kanka, ka ja kunnen kanka, in ta ɓaci maka a Ramadan ta ɓaci. Walillahi utaqa minan nar wa dhalika kulla laila. Allah yana da ‘yantattu wadda ake ‘yanta su daga wuta a A kowane dare na Ramadana har sai Ramadan ya fita. Duk daren Ramadan, a wata riwaya duk lokacin buɗe baki, ba an sha ruwa ba? Akwai adadi dubbai waɗanda Allah kaɗai ya san iya adadinsu. Alfarmar shigowar watan Ramadan, Allah zai ce duka a ‘yanta su daga wuta, su waɗannan an sallame su. Gobe za a sallami wasu, jibi za a sallami wasu. Yanzu watan Ramadan idan wata 3 ake, ya kamata ya dame ka? Eh, duk dare, duk dare akwai dubun dubatan mutane da za a sallame su daga harkar wuta. An sallame su, an sallame su, wadda in kafin shigar Ramadan ne da ba haka labarin yake ba. Akwai farin ciki ga musulmi Ramadan ya zo ko babu? Akwai. Walillahi utaqa'u minan nar wa zalika kulla laila. Duk dare, duk dare Allah zai ware waɗansu adadi na bayi, waɗannan ba su ba wuta, ba wuta ba su. Allah zai ce su tafi. Gobe za a yanta wasu, jibi za a yanta wasu, gata za a yanta wasu, har sai an ga watan Shawwal tukunna wannan yantawan kuma ya dakata. Insha Allah muna ciki. Insha Allah muna ciki. Insha Allah muna ciki. Kowace dare, kowane dare, kowane dare. Yaya ba za su yi ɗokin Ramadan ya zo ba? Yaya mutum ba zai yi burin Allah ya ja rayuwarsa zuwa watan Ramadan ba? Wannan kacaniya da ake ciki. Albarkacin watan Ramadan ya shigo, yau an ga wata kana raye. Duk dare, duk dare, ka dubi na farko albarkan wata. Ka dubi shaidanu da za a tsare daga halakar da kai da taɓar da kai. Kullum abin da muke roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin shaidan. Idan Ramadan ya shigo, a daren farko ake kula wuta, a daren farko ake buɗe ƙofofin aljanna, a daren farko ake fara ‘yanta bayi daga wuta. Kana da ‘ya'ya, kana da iyalanka, kana da iyayenka, wasu suna raye, wasu suna kwance a kabari. Kana da aminai, kana da abokai. Aka ce yau an yi launching fara ‘yanta mutane daga wuta. Ai lokacin alkhairi ya zo. To tun daga daren farko na Ramadan ake fara wannan ‘yantawan har sai Ramadan ya fita. Shi yasa zaka ga bayin Allah wadda suka san menene Ramadan, su Ramadan na karewa suna ƙara shiga damuwa. Eh, baka san a wani kwana kake ba. Za a yi ta ‘yanta bayi, a yi ta ‘yanta bayi, ba kai ba wuta, magana ya ƙare. Wannan ma an sallame shi, wannan ma an sallame shi, wannan ma an sallame shi, saboda an shigo watan Ramadan, wata mai albarka. Yana daga cikin abin da Ramadan ke ɗauke da shi na albarka shine daren Lailatul Qadari. Daren Lailatul Qadari. Amin. Daren Lailatul Qadari. Allah ce inna anzalnahu fi lailatul qadar.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
To watan Ramadan wannan keɓantaccen albarka Da yake da shi wadda ya bambanta da sauran watanni, to a Ramadan ɗin kuma akwai daren Lailatul Qadari, shi kuma daban ne da sauran daruruwan Ramadan. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadar. Allah ce mun saukar da Alqur'ani a daren Lailatul Qadari. Allah sai ce wa ma adraka ma lailatul qadari. Kamar da Hausa ka ce kai ka san Lailatul Qadari kuwa? Yau abinda Allah ke jan hankalinka har ya ce maka kai ka san wannan abun kuwa, ai babban abu ne. Sai ya ce lailatul qadari khairun min alfi shaharin. Ka dace da da'a da bauta da addu'a, neman kusanci a daren Lailatul Qadari, Allah ya ce ya fi alkhairi akan a baka watanni 1000 ka nemi yardan Allah ko ka bauta ma Allah a cikinsu. Jama'a mun fahimta? Idan ka dace da daren Lailatul Qadari, sallah kai, karatun Alkur'ani kai, addu'a kai, tasbihi kai, sadaka kai, duk abin da kai na da'a a cikin wannan daren, inda daren zai wuce, to ba yanzu a baka wani dare ba, ba a baka wata rana ba, ba a baka sati ba, a baka watanni 1000 ka dukufa ka yi ta bautan Allah, kana roƙon Allah, ba da ka samu abin da ka samu a daren Lailatul Qadari kawai ba. Wannan lissafi ya haura shekara 80. Idan aka baka dama a daren Lailatul Qadari, to inda za a ƙara ma shekara 80 a ce ka yi ta fafutuka, Allah a ƙur'ani ya ce ba za ka samu abin da ka samu a Lailatul Qadari ba. Yanzu akwai wadda zai ji zafin zuwan Ramadan? Lailatul Qadarin kuma in ba a Ramadan ba babu shi. In ba a Ramadan in ba babu shi. Yana daga cikin alkhairin da ke cikin watan Ramadan, Lailatul Qadar. Idan ka dace da bauta ma Allah, da'a, addu'a a Lailatul Qadari, to ka jira lokaci kawai. Ka jira lokaci kawai. A cikin wannan dare na Lailatul Qadari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fihi Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa fihi lailatun khairun min alfi shahri. Annabi ya ce a cikin wannan wata na Ramadan Akwai wani dare wadda abin da ke cikin wannan daren na dace, Annabi ce ya fi na watanni 1000, wadda ba na watan Ramadan ba kuma ba na Lailatul Qadr ba. Man hurimaha faqad hurima alkhaira kulla. Annabi ya ce duk wadda aka haramta ma alkhairin daren Lailatul Qadri, Annabi ya ce to an haramta mai alkhairi ne duka. Wala yuhramu khairaha illa mahrum. Annabi ya ce kuma ba wadda za a haramta ma alkhairin da ke cikin wannan daren sai wadda ba shi da rabo, sai wadda ba shi da rabo. A daren Lailatul Qadari Ubangiji yake budget na shekara. Me zai faru a sabuwar shekarar da za a shiga? Duk abinda Allah ya tsara kasantuwarsa, gudanarsa tun a Lauhul Mahfuz, to a wannan dare za a yi kasafin wannan shekaran a bawa duk mala'ikun da suke kula da wannan abubuwan su je su ci gaba da aiwatar da shi. Shi ne ma'anan inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin.
أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Fiha yufraqu kullu amrin hakim.
يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Allah ya ce mun saukar da wannan Alƙur'ani a daren Lailatul Qadari, fi lailatin mubaraka, dare ne Allah ya ce mai albarka. Fiha, Allah sai ya ce a cikin daren yufraqu kullu amrin hakim. Allah yake ya ce ake budget na kowane tabbataccen al'amari, ake kasafi na kowane tabbataccen al'amari. Allah sai ya ce amran min indina, kasafi ne daga wajenmu. Idan daren Lailatul Qadar ya shigo, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan goman ƙarshe ya shigo, Annabi ya ce sai inda ƙarfin ka ya ƙare. Matan shi suka ce yakan ɗaura gyaptonsa domin taron waɗannan daruruwa ɗin. Abin da ya shafi arziki, mala'ika Mika'il, Annabi ya ce shi yake kula da abin da ya shafi ruwan sama, tsirrai, duk wani abu da ya shafi ɓangaren arziki. A wannan daren Allah zai ware duk waɗanda za a sallame su a wannan shekara. Wa amin. Damina za ta yi kyau, amfani zai yi kyau. Wani a rubuta mai biliyan kaza, wani a rubuta mai biliyan kaza, wani a rubuta mai kaza, wani a sa mishi kaza. Duk a daren Lailatul Qadari, budget da za a yi na wannan shekaran, Allah a Qur'ani ya ce a daren Lailatul Qadari Ubangiji ke yinsa. Idan aka ɗauki wannan list da waɗanda aka kasafta musu abin da aka kasafta musu, za a ɗauki list ɗin a bawa mala'ikan, shi kenan kawai ka jira lokaci. Jama'a, mun fahimta? Domin mala'ikun ai kowa da dutinsa ko? Akwai wadda su ɓangaren su karɓar rai ne, su ma a shekaran duk wadda zai mutu a shekaran za a ba su list. Wani za a karɓe shi tsakanin Gombe da Bauchi, wani za a karɓi ransa tsakanin Abuja zuwa Kaduna, wani za a karɓe shi a asibiti kaza, wani za a karɓe shi a ɗakinsa, wani za a karɓe shi a kaza. List za a bayar na wadda za su mutu a wannan shekaran. A daren za a ba da list ɗinsu, wadda sunansa ya shiga kawai sai dai jira lokaci. Jama'a, mun fahimta? To haka auren wacce da wani za a ɗaura lokaci kaza. To kaga ana wannan kasafin, ana wannan kasafin, mai kasafin kuma mai karamci ne, ai sai ka sa kokon baranka. Shi yasa duk randa aka ce goman ƙarshe ya shigo, ana tsammanin wannan dare, imma daren 21, imma 23, Imma 25, imma 27, shine hadisai suka fi yawa, imma 29, to kai ma kasafinka ya ƙaru. Ina kana so ka shiga wancan, to kai ma ka shigar da waɗansu naka. Haka ne, haka ne. Saboda haka an yi azumi, an sha ruwa, yau dare ne da kake tsammanin Lailatul Qadr za ta shigo, to sai a sauke buhuhunan shinkafa da su masara da sauransu, a ciyar da bayin Allah, a yi ihsani, a yi alkhairi, kuma ka yi shi don Allah, don neman lada a gun Allah. To wannan daren idan ya riga ya wuce, to kuma sai baɗi. Idan ba a rubuta maka 10,000 ba har shekaran ta ƙare, wallahi ba mai baka, ba za ka samu 10,000 ba. Haka ne ko baka ba? Idan ba a rubuta maka 10,000 da za ka samu a shekaran ba, har shekaran ta ƙare ba za ka riƙe 10,000 naka a dunkule ba. Wadda kuma aka rubuta mishin harkokinsa suna gudana, yana bacci ma kuɗaɗe na shiga akawun ɗinsa. Saboda haka Alhaji Aliyu, idan an rubuta maka, sai dai wani ya ce, "Wai ta ina kake samun kuɗi ne?" To wannan duka duka a cikin watan Ramadan Ubangiji ke tsari. Ku kalli yadda ƙasar mu take, ku kalli yadda tarbiyyar al'ummar mu take. Ka dubi yadda kake buƙatar shiriya da rahamar Allah. Ka dubi yadda kake da bukatu wadda baka san adadinsu ba a wajen mahaliccinka. Yanzu mutum ya ji zafin a ce Ramadan ya zo? Kaki a ce a wayi gari gobe ma Ramadan ɗin ya shigo? Haka ne. Me yasa su magabata suke ɗaukan watanni 6 suna roƙon Allah ya riskar da su Ramadan? Saboda sun san meye Ramadan. Sun san meye Ramadan. Saboda haka yana daga cikin alkhairi da albarkan da watan Ramadan ke ɗauke da shi, shine daren Lailatul Qadr. Shikenan, in aka yi wannan kasafin, kai an sallame ka, an sallame ka. In lafiya ce, an sa maka. Idan kuma arzikin za a karɓa, wadda yake da shi za a ce to a dawo da shi. Daga inda daren ya fita, duk abin da ya mallaka baya baya zai sai ya kare. Saboda haka idan abin ya fada, ya je ya sai da wani gida ya sa, shi ma ya tafi. Idan ya sai da wani fili ya sa a harkar, ita ma ta tafi, har sai ya dawo iya abin da aka rubuta mai. To duka wannan yana daga cikin abin da addininmu ya zo da shi na kwaɗaitarwa, wanda zai sa ma kowane musulmi ɗoki da marmarin watan Ramadan. Wadda ke tunanin irin waɗannan dare ya shigo saboda ya dukufa, yaushe ma zai dinga tunanin wai zai wahala a cikin azumi? Yanzu kan dai kaga ai yanzu ai ba azumi ake yi ba, amma dai kaga ai yunwar cikin mutane ma tana damun su. Haka ne? To ita kanta wannan matsalan, wallahi in muka sa ta a gaba da roƙon Allah, wallahi da mu ga bayanta. Allah mai tausayi ne. Allah yakan ji kan mutane akan dabbobinsu. Dabbobinsu, Ubangiji kan kalli dabbobin da suke tsakaninku ya tausaya muku. Yakan kalli tsoffi wadda ba su da galifu ya saukar muku da rahama don su. Yakan kalli ƙananan yaranku ya saukar musu da rahama. Yakan kalli masu tuba da istighfari, abubuwa su gyaru. In mun koma zuwa ga Allah, Allah zai ce mana ba zai karɓe mu ba ne? Amin. Amin. Yana daga cikin alkhairin da watan Ramadan ke ɗauke da shi, Shine shi azumin watan Ramadan ɗin kansa. Idan mutum ya yi azumi, ya yi azumi, ya yi azumi, to ladan Allah ce ɗiba nake in bashi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kullu amali ibn adam yudha'af, duk wani aikin ɗan adam ana ninka mishi ayyukansa. Kullu amali ibn adam yudha'af, annabi ya ce duk aikin ɗan adam ana ninka mishi ninkin ba ninki. Alhasanatu bi ashri amsalha, kowane kyakkyawan aiki ɗaya ana ninka mishi ninki 10 ila sab'i mi'ati du'ifin, zuwa ninki 700. Idan ka ba da kyautan 1,000 ko sadakan 1,000, in an zo rubutawa Allah sai ce a rubuta ma 10,000. Idan ka ba da mashin ɗaya, idan Allah ya zo rubutawa sai ya ce a rubuta ma mashina 10 ka bayar. Idan ka ba da kyautar mota ɗaya, sai Ubangiji ya ce a rubuta ma motoci 10 ka bayar, ila sab'i mi'ati dhi'ifin, zuwa ninki 700. Daga 10n nan zai iya komawa 20, zai iya komawa ninki 100, zai iya komawa ninki 200, 300, har zuwa ninki 700. Qala Allah, sai Allah ya ce illa sawm. Allah ce to ku cire azumi a cikin wannan lissafi. Jama'a kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk aikin da ka aikata na alkhairi guda ɗaya, Allah zai ninka maka ninki 10 zuwa ninki 700. Allah sai ya shiga magana ya ce to wannan lissafin a cire azumi a ciki. Fa innahu li, shi azumi nawa ne, wa ana ajzi bihi, Allah ce ni zan ba da ladan. Shi yasa da yawa cikin malamai da suka zo fassara innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, suka sanya azumi a ciki, cewa na daga cikin aikin da Allah ke ba da lada ba a lissafawa. Jama'a mun fahimta? Idan mutum yayi azumi aka zo biyan azumin, bashi ladan azumin, dumbula ake kawai a bashi. Kowane aiki za a ninka shi 10 zuwa ninki 700. Allah ya ce to wannan ninke ninken, Allah ya ce banda azumi a ciki, shi nawa ne. Allah ya ce shi ni zan biya. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani, ya kuma yi azumin don neman samun lada da kusanci a wajen Allah, an yafe mishi duk abin da ya gabata na laifuffukansa. Yana daga cikin alkhairin da watan Ramadan ke ɗauke da shi shine sallan dare, ƙiyamun layli. Yanzu akwai wadda zai hura laspika ƙarfe 12 ko ƙarfe 8 ya ce a zo a yi ƙiyamun layli? Ko akwai angon da ake yin asham yanzu? To Ramadan na shigowa, wani lasisi Allah ya bayar wadda a Ramadan kawai ake ba da wannan lasisi. Annabi ya ce man kama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda yayi sallan dare, yayi tsayuwan daren Ramadana, to an gafarta mishi laifuffukansa da suka gabata. Watan Ramadan fa, ko umra mutum yayi, in dai umran a Ramadana ne, annabi ya ce daidai da aikin hajji take. Me yasa? Saboda ita a Ramadan aka yi ta. Eh, saboda ita a Ramadan aka yi ta. ‘Yan uwa masu albarka, dukkan waɗannan nassosi suna kwaɗaitar da kowane musulmi ya zama a cikin farin ciki da haba-haba na zuwan watan Ramadan. Sannan dukkan waɗannan ababa da muka ambata, to akwai tsari kuma da ya kamata ka yi makanka na ganin ka riski waɗannan alkhaira. Dole ne, dole ne Malam Umar, mutum sai ya canza tsarin wayarsa, sai ya canza. E, ka ɗauka yadda kake alaƙa da wayarka a kullum, haka kuma da ka yi da ita a Ramadan. To in kai wasa za ka barar. E, sai ka canza tsari. Tsarin kuma ai ba rana ɗaya ne za ka ce bari ka yi shi ba. Shirya ma kanka yaya tsarin karatun Alƙur'anin ka zai kasance a Ramadan, yaya tsarin abu kaza zai kasance a Ramadan. Ya zam kana da tsari kafin shigan watan Ramadan. To insha Allah sati mai zuwa idan mun zo za mu tattauna in Allah ya yarda akan kuma ababen da suka fi kamata mu mai da hankali a kansu a watan Ramadan. Domin akwai abin da shi ture kaza ebe koyi ne, irin ciyarwa a watan Ramadan, ciyarwan kuma irin wannan lokacin. Saboda haka in Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu zo mu tattauna akan abin da ya shafi ayyukan da ya kamata mu dukufa, mu mai da hankali, mu dage wajen roƙon Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa kuma ya datar da mu kuma ya karɓa mana. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.